Kamar yadda muka samu labari, tahiya ta al'umma ababe ne wanda a kowane lokaci tsare-tsare da sauye-sauye na iya cancanzawa. A zo muku bayani cewar hal muna miƙa albishir zuwa ga mata. Doktor ya samu wasu ɗan uzuri, ma'ana Kabiru Gombe ba zai iya zama hal wani lokaci ba, kuma sai yanzu hallo wani uzurin hallo ya zo. Dalilin wasu babban lamura wanda ana buƙatar shi a nan cikin garin Damagaram. A gobe dai an ce an janye wa'azin na mata saboda za su yi tattaunawa. Kuma ya alƙawari ya ce tun da hal bai riga ya je can kin ba, kenan insha Allah zai tsaya tare da ku har dare. Kenan gobe, wa'azin gobe insha Allahu akwai shi a nan babban hili na Tribune a nan da garin Damagaram. Kuma malam gashi yana kan hanya yana zuwa. Insha Allahu kamin ya zo, a bayanan da aka yi, za mu kira babban malami shehunmu Malam Ilyas Abdallah domin ya yi ɗan bayani da ta'aliki a bisa kan ababen da malaman nan suka yi bayani a kan shi. Shak Malam Ilyas Abdallah, falyatafaddal mashkura.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmi, gashi dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan wuri ba don komi ba illa don faɗakarwa, wanda mun samu gayyata ta ‘yan uwa daga Najeriya ta malamai daban-daban. Tun jiya dai ake yi, bayan mun ji Farfasar Mansur, mun ji Shak Umar Garba Dokaji, kuma bayansu yau gashi mun ji Barista Ishaq Adam Ishaq, kuma dai insha Allah Malam Kabiru Gombe yana hanya ya fito da gida insha Allah. ‘Yan uwa, duka wannan abin da ake yi kullum, ‘yan uwa musulmi duk inda yake, duk yanda duniya ta juya, duk inda ta juya, daɗi ko wuya, ka zamanto musulmi. Duk inda ta kai, ka zamanto musulmi. Kakka saki ƙwalluwarka, tunaninka a wani abu daban ya kai kai baro ka. Yan wa duniya duk inda ta yi daɗi za ta ƙare, haka duk inda ta yi wuya za ta ƙare. Amma kai a ina musulmi iya da alƙibla, iya da manuwa, iya da alƙibla mai tunkara, daɗi ko wuya iya kan manuwar shi, bai barin hanya. Yan wa duk wannan bayan yan wa ke yi, suna wani bayani, wani al'amari mai girma a musulunci, wanda a yau da yawa mutane ba su ba su mahimmanci ba kan wani abu ɗan ƙarami mai zawa ya gushe, sai ku ɓata wani abu mai mahimmancin gaske. Yan wa shi ne al'amarin maganar ukhuwa, yan uwantaka. Yan wani yan uwantaka cewa wani abu ne wanda yake ba na ra'ayi ba, ko ya kamata, ko ganin dama. Matsayinka na musulmi, alwala wal bara haƙƙi ne wajibi a kanka. Ka yi, Allah baka lada, ka ƙi, Allah kama ka da azaba.
Haka ba abu ne ba na wasa, dole mu yaƙi shedan, mu zamanto masu tsaya kan alƙibla ta ɗaya cikin rukunin imani, tsayawa kan ƴan uwantaka. Manzon sallallahu yake cewa man ahabba lillah wa abghada lillah wa ata lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Manzon Allah yake cewa duk wanda ya so soyayya dan Allah, ya ƙi dan Allah, ya bada dan Allah, ya hana dan Allah, wannan ya cika imanin shi. Saɓanin haka kenan imanin ga gudu ne. Idan baka san ba alwala wal bara, ka so mutum dan yana musulmi, haƙƙi ne kuma wajibi a kanka ka yi wannan soyayya. Da abin zai biyo bayan wani bayani akan cewa abin da ya gama da dukkan nan muna magana Nigeria da wani abu na kwanan ya gito, wani abin banza zai kawo ya bata wani alaka, yan social media, yan kaza kaza da hanyoyi na yan ra'ayin ba musulmi bane ba, sun shigo ta wannan hanya, kuma hanya ce mai haɗari ga al'umma, neman raba kan jama'a. Ta cewa yau ku diba cewa abin da ya haɗa mu ga ‘yan uwantaka ta addini, ‘yan wanda addini shine gaba da duk wata alaƙa ta duniya gaba ɗaya. Kai musulmi mai imani, ba alaƙa ta kai ta imani. ‘Yan uwa, ku diba sahabbai, ku san maganar imani. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, an kama manyan mutane Ƙuraishawa a hannu. Manzon ya shawara ga sahabbai, me ya kamata mu yi da su? Abubakar ya bada shawara, mu amshi fansa ya Rasulullah, mu ƙara ƙarfi. Umar ya ce, ya Rasulullah, abin da ya kamata, ya kamata wane Ali ya kama wane ɗan uwan shi, ni in kama wane, wane kama wane, mai kusa da mu, mu kama da hannunmu mu kashe, don duniya ta san duk wani mutumin da ya bar addini ba ruwan shi kowaye. Addini shine gaba da kullum a wajenmu. Bayan wannan shawara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki shawara ta sauƙi ta Abubakar ta amshi fansa. Amma ku diba ƙarshen lamari, Allah subhanahu wataala ya zargi wannan shawara. Dan dai ijtihadi na kai, an ba da goyon baya akan shawara Umar ta a kashe shi. Umar ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar suna kuka. Ya ce, ya Rasulullah, kuka me kuke? Ya ce, wallahi muna wani lamarin, wani abu ne ya samu inda Allah zai saukar da wata azaba kan matsalar da ba mu tsira sai kai Umar. Me kan matsalar bai dace ba mu amshi wannan fansa a bar su. Kaga nan yan uwa magana, kaga addini shine gaba da komi. Kenan kaga muna da yan uwantaka ta addini, ga yan uwantaka ta jini. Yan mu da Najeriya wallahi jini guda ne. In ka ɗauko tun daga Kamba, maganar Gaya, ka shigo Gobirawa, ai sarautar Gobirawa, ka ce ma Gobir ta ina, ta Kano, Gobir kai ta Nigeria, Gobir ta Niger, duk gida guda ne. An ka zo Katsina, ka ce Katsina Maradi, Katsina ina, Najeriya ko? Ka zo Damagaram, Damagaram zuwa Damagarawa, yan Borno ne, gida ne, jini ne. Daga can suka zo suka zamana, gida ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya. In yan uwa a taƙaice abin iya da yawan gaske a musulunce, ga addini, ga jini, ga makwabtaka. Amma duk wannan uwa sai shaidan ya shigo cikin mu da lamarin siyasa, wanda mai zawa ya huce, wanda lamarin siyasa zawa yake huce, iska ce mai za ta huce, iska ce siyasa, iska ce. Duk wani shugabancin duniya uwa iska ce zawa take, inuwa take hucewa. Yan uwa, kan mu yarda dalilin wani shugabanci ko na wane ne mu ɓata wannan alaƙa. Yan uwa, in me gushewa ke, yan uwa, da ido na, ni kaina da ido na, na je taren Diori Hamani, ina ke yau? Na je taren Kunce, ina ke yau? Na je na ga Bare da ido na, ina ke yau? Ka ga Wanke da idonka, ina Wanke yake yau? Ina Tanja yake yau? Duk sun koma, sun koma ga Allah, sun bar al'umma. Kaga kenan kan mu yarda dalilin wani, su ma nan za su gushe tabbas. Haka dan wani shugabanci na kowane ne kai ya kawo wani canjin alaƙar mu wata ke ta yau da kullum ce kuma ta addini ce. Daga yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana a aikace lamarin ɗan uwantaka ta addini. Mana ya ambata yanda al'ummar sahabbai suka manta da wani maganar Makka, maganar Madina, maganar ina ne, duk inda kake. Yan waje na ambata muku cewa babban haɗarin Turawa Wanda suka ambata cewa haɗari ne ga Europe gaba ɗaya zaman musulmi, wannan aƙida tasu na Indonesia da na Maroc, duk wannan suna da aƙida ta 'yan uwan juna ne. Kai wakirin ba ƙaramin makami ba ne ba gare mu na magana san juna, mu riƙe juna. Da abin zai zawa yake gushe, mulki zawa yake gushe, siyasa zawa take da gushe, ko me zawa yake gushe, amma na alaƙa tana nan har abada insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummar yaraye ya kawo al'ummar musulmi kan wannan aƙida. Wata rana kurin ana tahiya, sai ya ji irin wannan kalma, ya lil muhajirin, ya lil ansar. Alhali su wannan matsala ce aka samu tsakanin ɗaya muhajir ya bigi wani ansar. Wani abin yawon ansar da ciwo ya sa ya daga murya, ya lil ansar. Me a nan kabila shi mutanen Madina, shi kuma wannan ya lil muhajirin masu hijira, irin mutanen Makka kenan. Manzo annabi ce, annabi wani abin tarin hankali jin wannan kalma kawo ɓangare guda ce ma wani da'awatul jahiliya. Manzo ya ce me ya kawo irin wannan da'awa ta jahiliya? Ka kenan kalmar mu 'yan Najeriya, mu 'yan Niger, mu 'yan kaza ne, kalma ce annabi ce da'uha fa innaha muntina. Wata ruwa ce da'uha fa innaha khabisa. Annabi ce wannan kalma ku barta. Manzo Allah ce ku bar wannan kalma, kalma ce mai tsami, kalma ce kazama. Kaga yan wa kenan kaga kalma annabi abin da ya ji kurin kawo mu kaza. Kaga yan wa duk abin da zai zo, yan wa lamarin siyasa zai zo ya gushe, amma lamarin addini iya nan. Mu tsaya kan yan wantaka kuma haƙƙi ne akan muna fata Allah taimake mu, al'umma mai ta addu'a duk abin da ya kawo wani matsala Allah ya maganin shi. Allah taimake mu.
اللهم إنا نسألك يقينا وتوكلا وإنابة المخلصين إليك وإخلاص المؤمنين إليك وستر الصابرين لك وصبر الشاكرين لك ولحاقا من أحياء المرزوقين عندك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم نسألك قبل الموت توبة. اللهم نسألك قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة
Ci gaba.
اللهم نسألك
Ci gaba.
وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة ونصيبا من الجنة ولذة إلى وجهك الكريم ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى الجنان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أحينا مسلمين وأمتنا مسلمين وابعثنا مسلمين وحاسبنا مسلمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبسون خلفك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل.
Na'am.
وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك.
Why?
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Sannan.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Ba su ji ba.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Ba su ji ba.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
One blow saboda
إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Wai ka san sai
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan gari na Zinder. Bahaushe ya ce Damagaram, a cikin wannan babban jamhuriya ta Nijar, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Ina addu'a ga Alhaji Usman Otete, wanda ya kai goro ya kai mari domin wannan gayyata. Ban gane sirrin ba sai yanzu da aka gwada mun mahaifinsa a filin wa'azi. Na kalle shi na ga ya sha sunna ya ƙoshi ba kurɓaye ba. Na ce to ga inda sirrin nan yake, ka ga dattijon nan shi yake wa yaron nan addu'a. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sheikh Ilyas Zinder, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Wannan dattijon malami, samun ka da muka yi a Afirka ba ƙaramin alkhairi ba ne ga sunna. Yana daga cikin turaku waɗanda suka tallabe sunna. Kun san Damagaram Allah ya mata albarka. Har yau ba mu mantawa da su Alhaji Hamisu Mai Kwano, bayan Allah da suka cire dukiyarsu, Allah ka sa yana cikin aljannar firdausi. Suka cire dukiyarsu suka yi wa addinin Musulunci hidima, suka yi wa sunna hidima. Bayan sun wuce kuma ga matasa na tasowa. Iza sayyidun minna khala qama sayyidun qa'ulu bima qala al-kiramu fa'ulu wama ukhmidat narun lana duna tariqin wama zammana fi nazilina nazilu. Ita sunna Allah ya mata wata irin wato karama. Duk lokacin da aka rasa wani gwarzo, sai wasu gwara za su sake tasowa. A Yamai da muka rasa mutane masu hidima wa sunna irin su Alhaji Himadu da sauran 'yan uwa, muka rasa irin su Alhaji Kadiri da sauran 'yan uwa, yanzu matasa suna nan, Allah maɗaukin sarki yana tasowa da su. Idan ka je Maradi, shekaru ya fara kama su Alhaji Rabi ɗan Caduwa, akwai wasu matasa na 'yan gaba dai gaba, 'yan ko sunna ko kafar katako. Duk inda ka je, dattawa suna ƙara shekaru, matasa suna tasowa. Wannan ya nuna suna forward ever, backward never. Ya kamata a ce mun shigo garin Damagaram tun jiya. Mun shirya da alaramma za mu taso daga birnin tarayya Abuja. Muka yi booking jirgi da zai kawo mu Katsina, wanda zai taso ƙarfe 3, mu sauka Katsina ƙarfe 4, in Allah ya yarda zuwa ƙarfe 7 ko wani abu mai kama da haka mu shigo garin Damagaram. Amma jirgin mu sai ya zama an yi delay, an jinkirta shi cewa sai ƙarfe 7. Na ce alaramma, in ma wani Ɗan ƙaramin shedan ne, mu yi maganin shi, sake mana booking ɗin wani jirgi. Ba jirgin da zai zo Katsina sai wanda zai zo Kano. Na ce yi mana wanda zai zo Kano ne, mu tashi da mota daga Kano mu tunkari Damagaram. Bayan an yi booking, shi ma jirgin sai aka yi masa delay, shi kan ba zuwa ƙarfe 7 ba, zuwa ƙarfe 9 na dare. To sai na tuno da wani abu da ya faru. Wani dattijo yana tare da 'ya'yansa, sai yara suka tashi suna kirari. Wannan yaron ya ce ni ne giwa, wannan ya ce ni ne zaki, wannan ya ce ni ne damisa, ɗan auta ya ce ni ne biri. Ashe uban yana kusa yana ji, ya ce kai na auta da rashin hankali, ana zaɓen dabbobin ƙwarai sai ka zaɓi biri, maza canja ka zaɓi wata. Sai ya shiru, ya ce ni ne alade. Uban ya ce ɗan auta koma birinka, koma. Wannan ya sa na ce ana raba, ya ce na ce mu koma jirgin Katsina na. Wannan ya jawo muka kwana a cikin garin Katsina, sai yau muka taso muka shigo Damagaram zuwa ƙarfe 2. Wani ikon Allah, shugabanni sun kai mana ziyara, suka ce za a fara wa'azi bayan sallar magariba illa ma sha Allah. To mun saba a Yamai sai a fara wa'azi bayan sallar magariba tashi ƙarfe 1 na dare. Sai muka ɗauka irin wannan wa'azin ne. Saboda haka muka sha girki, muka yi wanka, kawai muka zauna muna jiran a zo a sanar da mu fita filin wa'azi. Sai ga Farfesa Mansur ya kira da cewa ai wa'azin an kusa a tashi. Wal fauru da gaggautawa fararu farilla ne. To amma na san cewa irin manya-manyan malaman da na gani a wannan wuri, ko da ba mu samu daman izowa ba, in Allah ya yarda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Wa'azi kan yau ba wai ka ji shi kawai ba, sai ka gan shi da idonka. In kana so ma har ka dan taba haka ka ce Allah sarki wa'azi, ashe da ba haka kake. To ku saurara ku ji, ku saurara ku ji, ku ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Maƙiya kun makara, wallahi sun makara, sun makara. Too late to cry when the head is cut off. Kun san dalilin da ya sa an faɗi wannan magana? Zumuncin da Allah ya haɗa da Ahlus Sunna da musulunci da musulmai a Afirka, wallahi warware shi uwar kuturu ma ta yi kaɗan. Wannan al'ummar babu mai iya raba ta, babu mai iya raba wannan al'ummar. Al'umma ce da Allah ya mata albarka, al'umma ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a, bayin Allah na ƙwarai sun mata addu'a. Yadda wannan al'umma sunna take tafiya a Afirka, in Allah yadda haka za mu ci gaba da tafiya har mu koma zuwa ga Allah. Inda muka tsaya, masu tasowa ba don muke so su tsaya ba. In Allah ya yarda sai sun wuce, sai mun kai matsayi da za mu yi CEDEAO ta Ahlus Sunna na Afirka da za mu dunkule, mu cure, mu murmure gaba ɗaya lokaci ɗaya. In Allah ya yarda sai mun ga wannan da ƙarfin Allah. Allah ka gafarta mana. Ƙasashe guda uku Allah ya musu albarka. Ƙasar Najeriya Allah ya mata albarka. Jamhuriyar Nijar Allah ya yi mata albarka. Ƙasar Ghana Allah ya yi mata albarka. Waɗannan ƙasashe guda uku suke tallabe da tafiyar sunna a Afirka. Allah da ya tashi gwada wani ikonsa, ɗaukar nauyin yaɗa sunna a Afirka gaba ɗayanta, sai Allah ya danka a hannun mutanen Nijar.
Allahu akbar.
Ku mutanen Nijar ku ke gudanar da nauyin sunna da da'awa ta sunna a Afirka gaba ɗayanta. Idan ba ku sani ba, za ku sani yau da yardar Allah. Ɗaukan nauyin da'awa ta sunna a ƙasashen Turai da Amerika sai Allah ya danka a hannun mutanen Ghana.
Na'am.
Maluman da za su zagaye duniya su yi da'awa.
Su yaɗa ta, wannan kuma sai Allah ya danka a hannun Najeriya. Wannan shi ne kason da Allah maɗaukin sarki ya yi. Shi yasa zaka ga maluman Najeriya, Allah ya ba su iko da dama, ba lungu da saƙo da ke Afirka da ba su isa sun isar da da'awa ba, ba lungu da saƙo da ke Turai da ba su je sun yi da'awa ba, ba lungu da saƙo da ke Amerika da ba su je sun yi da'awa ba. Amma kun san abin da zai baku mamaki? Duk inda muka je da'awa a Afirka, masu ba mu masauki, su ba mu abinci, su ba da motocin da za a yi da'awa a shiga kowane lungu da saƙo, wallahi mutanen Nijar ne. In mun zo nan Nijar ba sai na faɗa ba. Ko ɗazu da aka gasa wasu raguna aka sassara aka kawo, na ce, "O rago, kana ganin rashin mutunci a Nijar." Na ce in kaga ka zauna lafiya, masu wa'azin musulunci ba su zo ba. To ba a Nijar ne kawai ba. Idan muka je da'awa ƙasar Ghana, masu masaukin da'awa da ba mu masauki da ba mu rusa-rusan motoci, a yi convoy da kwarjinin sunna, a shiga kowane lungu da saƙo na Ghana a isar da saƙo, mutanen Nijar ne. Je ka samu su Sheikh Muhammad Umar. Daga ina suka je Ghana? Daga nan Nijar. Masu masaukinmu a Tetegu, su Alhaji Isa, su Alhaji Saini, su Alhaji Yunus, za a ba da abun hawa, a yi abinci, a ɗauki motoci, ko nawa za su kashe, sun daina komai. Su ne kwamandojin agaji. Ko kwanan nan ɗaya daga cikinsu ya gina wani irin shirgegen masallaci, kwamanda na agaji, ko a Madina aka gina wannan masallacin ya kai aje a duba. Wallahi daga nan Nijar suka je suka yi. Idan ka bar nan, je ka Cote d'Ivoire, je Abidjan, suwaye masu ba mu masauki da ɗaukar nauyin da'awa a wurin? 'Yan Nijar ne, mutanen Tawa suna nan, su Sheikh Abdulsalam, su Alhaji Mika, su Alhaji Salihu suna nan, su Alhaji Ibrahim Gaya. In ka je Cote d'Ivoire suna nan, sun yi kaka gida, sun ɗauki sunna sun cika ƙasar Cote d'Ivoire da ita. In ka je Abidjan sun kai sunna, in ka je Yamoussoukro sun kai sunna, in ka je Bouake sun kai sunna, in ka je St. Petro sun kai sunna, sun kai, sun yada, sun tura ta. Mutanen ku ne daga Nijar. Ba ɗan Najeriya ko ƙwara ɗaya za ka gani. Ba mutanen sauran ƙasashen Afirka, mutanen ku ne daga nan Nijar. Lokacin da Toro a nan ƙasar Tawa, Shehu Ɗan Fodiyo ma ya zauna a gari, dattawa da suka sha bidiya, duk yaran Ahlus Sunna suka kore su. Yaran suka yi ƙaura, suka hijira, matasa suka koma zuwa ƙasar Cote d'Ivoire, suka yi ta kasuwa. Allah ya sa wa kasuwancin su albarka. Suka zo suka sai katafaren fili a Toro, suka ce ba za su yi lancin ba, su za su rinka haɗa kuɗi, ga abin da kowa zai bayar a sati. Mai karɓar kuɗi ya ce tun da aka fara masallacin har aka ƙare, ban taɓa zuwa wajen wani karɓar kuɗi ya ce ka je ka dawo an jima ba. Suka gina masallacin da duk ƙasar Tawa ba masallaci kamar shi. Daga Abidjan suka gayyace mu, da ni da Alaramma da mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ka gafarta masa. Muka je aka buɗe masallacin, mai girma sarkin Tawa ya zo, gwamnan Tawa ya zo, aka yi wani irin ambaliya aka cike garin. Limamin 'yan bidi'a na garin da aka zo aka buɗe masallaci ya tara dattawa ya ce, "Wallahi yaran nan suna kan sunna, ni na sauka daga limanci na zama mamu kuma na koma masallacinsu." A ina aka yi wannan? A nan Nijar. Idan ka je Togo, je Lome, waɗanda suka kai da'awa aka yi ta ɗauki ba daɗi, maluman ku daga nan Nijar ne aka je aka yi. Duk inda ka zagaya Afirka, idan ana maganar da'awa, waɗanda za ka samu 'yan sahun gaba su ne mutanen Nijar. Mun je Gabon, Libreville, Waɗanda muka samu Allah ya danka da'awa a hannunsu suna gwagwarmaya, suke ɗaukar nauyin masu wa'azi, ba wasu bane, mutanen Nijar ne. Amma yanzu idan ka tashi ka je kan London a Turai, masu ba mu masaukin baƙi irin su Alhaji Fuad, su ko matasan Ghana ne, Allah kai musu albarka. Idan ka je ka Germany, ka je Hamburg, Masjidin Rahama, waɗanda su ne jagororin da'awa a masallacin, mutanen ina ne? Mutanen Ghana ne. Idan ka je ka Vicenza a ƙasar Italy, inda kusan nan ne center na da'awa na Italy, duk matasan da ke gwagwarmaya da'awa a wurin mutanen Ghana ne. Za mu zo mu sauka a Milan, su jerin gwanon motoci tun daga Vicenza har zuwa Milan, su je su taro mu. Italy gaba ɗaya babu jihar da ba za ta zo ba, a zo a yi wa'azi, a tsara yadda za a yi da'awa. Idan ka bar nan ka je America, in ka je New York, in ka je Mount Hope, mutanen Ghana za ka samu sun yi kaka gida. In ka je Masjidu Siddiq, mutanen Ghana za ka samu sun yi kaka gida a nan Bronx. In ka je masallaci 'yan ƙasa, mutanen Ghana za ka samu sun yi kaka gida. Duk inda za ka zagaya da'awa a Europe da America, waɗanda za ka samu su baka masauki a isar da saƙon Allah mutanen Ghana ne. Ku kun kame Afirka gam, su sun kame Europe da ina da Amurka. Mu kuma Najeriya sai Allah ya bamu malaman da za su zagaya ko ina su yi wa'azi. Shi yasa malami kana nan zaune a Nijar, ƙauyen da muka shiga a Nijar muka yi wa'azi, kai dan Nijar ɗin baka je ƙauyen ba. Ƙarya nake? Ba ina magana su ma da Abubakar Giro Argungu ba, ba ina magana su Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina da suka fara kamin musan za mu taso ba, ba ina magana su ma da Habibu Yahaya Kaura da su Alarabba Abubakar Adam da suka fara aiki kamin mu taso, Allah ya karɓi aiki ya danka a hannunmu, ba su muke magana ba. Mu ma da muka zo daga baya baya, idan za ka shigo nan Zindar, idan ka shigo tun daga Mai Mujiya, ka shigo Mata Mai, ka shigo nan Zindar, ko kuma ka shigo ta Mai Gatari, ka shigo ta Jeka da Manda, ka dirje Dingas, Magarya, ka faɗo na cikin gari. Daga nan in ka tashi ka shiga Tanus, ka dangana da Agades, ka dangana da Arlit. Idan ka tashi daga Konni, ka shigo Tsarnawa, ka shiga gidan Iddar, ka shiga Ba da Gishiri, ka kurɗa ka shiga Lela Umani, sai ka dangana da Tawa. In ka ga dama taso daga Maraɗi, shiga Tasawa kawo nan, ko daga Maraɗin ka nausa faɗa tsibirin Gobir, faɗa gidan Runji, tsallaka faɗa Buza, tsallaka Jelaba, tsallaka Ebohama, tsallaka Barzanga, tsallaka Tamaske, tsallaka Tawa, tsallaka Afalla, tsallaka Insafare, tsallaka, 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 tsallaka. Daga Yamai tsallaka Tilaberi. In ka ga dama nausa kai nan ka shiga Namunu a cikin Burkina. In ka ga dama yi wa Gadugu, shiga Bobo, tsallaka Yangurgu, kaɗa shiga Buwake, kaɗa shiga Yamoussoukro, kaɗa. Idan ka je ƙasar Ghana, tun daga bangonta na farko har zuwa bangonta na ƙarshe, babu inda Allah bai kai ƙofar mu isar da saƙon sunna ba. In ka shiga Turai, tun daga Ingila, shiga Italy, shiga Faransa, matsiyatar da masu shiga Belgium, Brussels, shiga Holland, Netherlands, tsallaka shiga Italy, tsallaka kai dangana da Rome, hafa da farfaro mun shiga, kuma mun faɗi saƙon Allah. Shiga Spain, tsallaka America, New York, je Atlanta, Georgia, tsallaka Washington, tsallaka Virginia, tsallaka Maryland, tsallaka Delaware, tsallaka.
Pennsylvania, tsallaka New Jersey. Maluman Najeriya su Allah ya ba wannan ikon. Shi yasa waɗannan ƙasashe guda uku matuƙar suna nan dunkule, biɗa matsiyaciya ba sai su samu gindin zama Afirka ba. To sai yanzu ka zo ka ce wai za ka raba wayannan. Lokacin da ake ƙoƙarin sai an raba mu, sai zama lokacin Allah yake ƙara dunkule mu. Nijar na daga ƙasar tafi ko ina girma malaman addini. Amma wallahi tun da nake zuwa Nijar ban taɓa ganin soyayya da ƙauna kamar wannan karan ba. Ana nan ma gaskiya na faɗa ko ƙarya nake? Tun da muka shigo, duk inda jami'an tsaro suke jira ake yi mota mu ta iso, za su taso a kewaye mu, sauko a yi hotuna, su ce mana a mana addu'a, a musu addu'a, su ce a wa Nijar addu'a, a mata addu'a, su ce a wa shugaba Tchiani addu'a, a masa addu'a, su ce a da mun matsa gaba a zo a kewaye. Daga Mai Mujiya kamin mu shigo nan, ni ba san awa nawa muka yi ba. Har sai da na ce wai ba da magaran da na sani ba ce, ya aka kasa kawowa? Ana zama ya ce ya za a kawo, ko ina muka je jama'a sun cika sun tare. Wanda yake Najeriya sai ɗauka an ka shigo Nijar kama 'yan Najeriya ake ana yankawa. Idan ka ji jita-jita da shaidanu ke yaɗawa. So ku saurara, a irin wannan lokaci na fitina da yaɗa jita-jita da yaɗa ƙarya da ƙulla sharri, sai an raba masoya, sai an raba 'yan tawaye. Menene ku kuma Allah ya ɗora muku ku yi a wannan lokaci? Ku saurara ku ci. Uqbatu Ibnu Amir ya ce da tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan irin wannan yanayi ya same mu, ya za mu yi ya Rasulullah? Ya za mu yi idan muka samu kanmu a irin wannan yanayi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wasu shawarwari guda uku. Yace idan an zo an samu kai a irin wannan yanayi, abu na farko da za ka yi shine amsik alaika lisanak. Wannan harshen naka kare shi, sawa harshen ka takunkumi, kar ka yadda ka sake harshen ka. Ne da aka zo ana magana ka sake kai ta babatu, kai ta surutu, ba wanda ya saka. Yanzu an bullo da wata shigantaka, akwai abin da ake cewa réseaux sociaux. Shi ake amfani da shi sai a gigita al'umma. Idan ka nemi su wane ne kuma a fili ka neme su ka rasa suwaye. Amma idan ka shiga cikin social media sai ka ɗauka cewa kamin minti 5 wuta ma za ta kama. Amma idan ka zo ka ce to wai ina suke, wai da waye da waye ne? Idan ka shiga Najeriya neman su kace wai ina kuke a cikin Najeriya, waye da waye, ka neme su ka rasa. Amfanin hura wannan wutar da suke yi domin su samu masu rauni su kwashe su. Masu raunin nan akwai su a cikin 'yan kasuwa, masu raunin nan akwai su a cikin 'yan lakwal, masu raunin nan akwai su hatta a cikin malamin addini. In aka kada guguwa sai ya ruɗe ya ɗauka ra'ayin jama'a ne. In aka rashin sa'a malamin shi kuma ɗan bautar jama'a ne. Da inda jama'a ya ga bakin su ya karkata zai ce musu eh, ta nan Allah ya ce a tofar da yawu. To daga nan sauƙi sai ya kwashe shi. A irin wannan yanayin kar ka yadda ka faɗi kalmar sharri akan ƴan uwanka musulmi. Kar ka yadda, kar ka yadda ka faɗi mummunar kalma akan ɗan uwanka musulmi. Ɗan uwanka musulmin nan kuma a Nijar yake ko ɗan uwanka musulmin a Najeriya yake? A'a, da Najeriya da Nijar duk da ba daga baya aka sa musu suna ba?
Daga baya.
Kamin a sa musu suna ba musulmai?
Akwai.
Ba bature ne zai raba mai sai dan sunan shi Najeriya dan sunan shi Nijar ba? Wata matan mata je gaida ubanta ta bar mijinta a baya da yayanta, aka ce kin je kenan. Wata tsohuwa ta je ziyara aka ce ai shi kenan. Ta ce ya zan koma ga yayana, aka ce sai ki passport. Ta ce me passport, ba ta taɓa jin sunan shi ba.
Wani ya je gona ya ban matarsa da 'ya'yansa, aka ce an ja layi, ya zama ɗan Nijar, matarsa suna Najeriya. Ku ba ni dama in koma. Aka ce ka koma ina? Aka ce ai yanzu kai ba ɗan can bane. Ya ce mata na fa, aka ce su 'yan Najeriya ne. Ya zan in gano su? Aka ce je kai passport. Menene passport? Bai san passport ba. Kan ka zama ɗan Najeriya kai musulmi ne. Kan ka zama ɗan Nijar kai musulmi ne. Tinƙaho da ni ɗan Najeriya ne, wahalar da kanka kawai kake yi. Tinƙaho da kai ɗan Nijar ne, wahalar da kanka kawai kake yi. Yi tinƙaho da kai musulmi ne. In ka ce uwarka da ubanka su ne Najeriya, Allah ya baka sa'a. In ka ce uwarka da ubanka su ne Nijar, Allah ya baka sa'a. Amma ni Allah ka shaida, abil islamu la abghi siwahu. Allah ka zama shaida, ubana shi ne musulunci. Ubana shi ne musulunci. Duk musulmi a Nijar yake ubanmu ɗaya, a Ghana yake ubanmu ɗaya, Cote d'Ivoire ubanmu ɗaya, a Ingila yake ubanmu ɗaya, a Faransa yake ubanmu ɗaya. Ni ban da wani uba sai musulunci. Yayin da masu tinƙaho da ƙabila suke, Allah ya ba su sa'a. Masu tinƙaho da ƙasa, Allah ya ba su sa'a. Ni dai abin da nake tinƙaho da shi shine Islam. Ya ku mutanen Zindar, da me kuke tinƙaho? Da me kuke tinƙaho? Da me kuke taƙama? Duk wanda da musulunci yake taƙama ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaushe za ka zo ka ce za ka raba wannan al'umma? Kwanan nan mun yi taron agaji, mun yi atisaye na shekara-shekara na 'yan agaji a garin Bauchi a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wanda bai je taron ba, to bai taɓa ganin taron 'yan agaji da suka taru a wurin ba. Barista Rijiyar Zaki da ya je ba da takarda, ina jin jawabin da ya ce, wallahi da na ga jama'an da suka taru a wurin 'yan agaji kawai zalla, na ce wa'annan in za su rinka hada sadakar naira 100 100 kowane sati, ya ce wallahi za mu gina university a ko'ina a Najeriya. Su kadai za su iya riƙewa. Daga nan Nijar 'yan agaji sun je, daga Ghana 'yan agaji sun je, daga Kamaru 'yan agaji sun je, daga Benin 'yan agaji sun je, daga Togo 'yan agaji ƙasa bakwai suka shiga Najeriya. Aka yi taro sati guda aka tashi. Kai, mu da muke maganar gina ECOWAS ta Ahlus Sunna Afirka, mu da muke tunanin sayan jirgin sama na yawon da'awa, in zan zo Damagaram da'awa ba zan kwana ba, in cewa amarya zan je Damagaram daga Abuja, gari nan ina dawowa. Ina gama wa'azi jirgin suna ɗauke ne mai da ni. In za mu gayyaci malamin sunna daga Yamai, ba sai ya kwana a Najeriya ba, mu ɗauko shi mu kawo shi da'awa ya koma. Daga Ghana mu tura a ɗauko a da'awa a koma. Daga Kamaru mu tura a ɗauko a da'awa a koma. Mu da wannan shine focus namu a halin yanzu. Kar ka yadda a ji harshenka ya zagi ɗan uwanka musulmi, ko a garinku ko a ƙasarku ko a wace ƙasa, matuƙar musulmi ne, kame harshenka. Ba abin da ke kai mutum wuta da gaugawa kamar wannan harshen. Duk abin da harshen nan ya faɗa sai an rubuta. Ƙur'ani ya ce wa inna alaikum
Wa inna alaikum lahafizin.
Su wane ne?
Kiraman katibin.
Yaya suke?
Ya'lamuna ma taf'alun.
Iz yatalaqqa al-mutalaqqiyan.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Me ke faruwa? Me ke faruwa?
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم.
Gaya musu.
بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق.
Gaya musu.
إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Tambaye su.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟
Ana rubutawa ko ba rubutawa?
كلا.
Yayi ɗan gari.
سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Kai su wuta ka baro.
ونرثه ما يقول وياتينا
فردا. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Duk waɗannan ayoyin sako guda ɗaya suke isarwa. Duk abin da ka faɗa an rubuta. Wa inna alaikum lahafizin. Allah ya ce tare da ku akwai masu kiyaye duk abin da kuka inji Allah. Akwai wanda muka sa suna lura da ku. Ka shige ɗaki ka kulle ɗaki bai kullu ba, suna ciki. Ka shiga ofis ka kulle, o baya ba zani, suna ciki. Kun shiga lungu an yi kuskus, suna nan, suna nan in ji Allah, suna nan in ji Allah. Wa inna alaikum, Allah ya ce kiraman katibin. Wayannan mala'iku masu daraja sakatarori ne da suke rubuta duk abin da kuka aikata. Duk abin da ka faɗa an rubuta, duk abin da ka faɗa. Kuma ya alamu da ma taf'alun, ba abin da za ka yi ba su sani ba. Suna nan suna rubutawa, suna nan suna rubutawa. A waccan ayar Allah ce ya talaqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id, ay anil yamini qa'id wa anil shimali qa'id. Sai aka ce anil yamini wa anil shimali qa'id, ma yalfizu min qawlin, ba abin da zaka furta. In ka ga dama ka faɗa da ƙarfi, in ka ga dama ka faɗa a hankali, in ka ga dama ka faɗa a social media, in ka ga dama ka faɗa a gidan rediyo ko a gidan talabijin, in ka ga dama ka yi kuskus ko ka yi a hankali a hankali ko ka yi da ƙarfi, oho. Wa in tajhar bil qawli.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Ko ka bayyana ko ka ɓoye ya rage naka, in ji Allah. Shi Allah ya alamu sirra, ya san sirri. Kai wa akfa, ai wa akfa min sirri, abin da ya fi sirrin ma ɓoyuwa Allah ya san shi. Aikin suke na rubutawa. A waccan aya Allah ya ce am yahsabuna, masu surutun nan kan ko suna tsammani ne anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, ba ma jin sirrin da suke da gana wanda suke yi, ko sun ɗauka ba ma sauraron su ne, ba ma jin su, in ji Allah. Allah ya ce bala, muna jin su, in ji Allah. Mun ji abin da suka faɗa, in ji Allah. Mun saurari abin da suka faɗa, in ji Allah. Ba ma sauraro kawai ba, wa rusuluna ladaihim yaktubun. Manzanninmu suna nan suna rubutawa, in ji Allah. Suna nan suna rubutawa. Kai ka ɗauka an gama. Kai, shedan bai da mutunci. Wallahi shedan cikakken dan iska ne. Wallahi shedan bai da mutunci. Idan shedan ya wani rashin mutuncin, kaga ya canja dan adam kamar ba dan adam ba. Sai ka shiga social media kaga mutum daga Najeriya ya kafa kyamara, wai shi dan Najeriya da ɗan kishin ƙasa, ya ce don mutanen Nijar gaba ɗaya, da manyansu da ƙananansu, da mazansu da matansu, Allah ka ko ya tsine musu albarka. In ya gama tsinewa kuma sai a samu ɗan dagaji shi ma daga Nijar, sai ya ce mu kuma za mu masa raddi, shi ma sai kafa tashi ya ce dukan Najeriya daga bangonta ta gabar zuwa bangonta ta yamma, da bangonta ta kudu zuwa ta arewa, tun daga zamanin su Tafawa Balewa aka gangaro, aka gangaro, aka gangaro, har zuwa Mustabola.
Allah ni kaɗai na ji wannan? Farfesa Basir, kai ma ka ji su? Farfesa ya ce ya ji su. To yanzu don Allah kana tsuguda daga Najeriya, ka ce kai musulmi ne, sai ka ce mutanen Nijar ɗin Allah ya tsine musu gaba ɗayansu. Nijar ɗin akwai sama da mutum miliyan 27. Sama da mutum nawa? A cikin miliyan 27 na akwai mahaddatan Ƙur'ani. Ƙarya nake? Akwai limaman Juma'a. Ƙarya nake? Akwai sarakuna masu mutunci. Ƙarya nake? Akwai sojoji masu mutunci, masu kishin ƙasarsu. Ƙarya nake? Akwai mata masu sa hijabi suna yi wa mijinsu biyayya. Akwai 'ya'ya da suka yi wa uwarsu ladabi, suka yi wa babansu ladabi. Akwai dattawa da suka reni yara suka ba su tarbiyya. Duk waɗanda ka tattara suka ce ka tsine musu albarka. Kuma wai ranar tashin alkiyama kuma ka ɗauko komatsanka ka fito filin kiyama ran tashin alkiyama, baka da hankali. Duka gama wannan iskanci kuma ka yadda ka shiga kabari? Wallahi kar ka yadda ka shiga kabari. Ka shiga kabari? Ka shiga kabari kuma? Za da mutane da ka tsine wannan, wasu sun mutu, wasu suna da rai. Ya za ka ce ka same su duka ce su yafe maka? Ya za ka yi? Kana jin Allah baya hisabi? Kana jin shi kenan ka tsine wa banza, ka zagi banza? A cikin su akwai waliyan Allah, akwai yan aljanna, akwai wayanda Allah ke kishin su. Wata ka gama wannan shegantaka kuma ka shiga kabari dan ladi. Ka sa kyamara ka ce duk 'yan Najeriya ka tsine musu albarka, wajen mutum miliyan 250. Miliyan 250 ɗin nan akwai mahaddatan Ƙur'ani, akwai maluman addini masu tsoron Allah, akwai mata masu biyayya ga Allah, suna wankan janaba, suna wankan haila, suna sa hijabi, ba ta saba wa miji, ba ta zina, ba ta taɓa yi ba a rayuwarta. Mumina ce gafila, banda tasbihi da tahmidi da bin Allah ba ta da aikin yi. Ba ta san ka ba, ba ta taɓa jin sunanka ba, ba abin da taɓa hada ku. Wai kai ka fusata, kishin ƙasa ya taso, ka tsine mata albarka. Kuma ka ɗauka ka tsine wa banza, an je lahira ba abin da zai faru. Anya ɗan asabe. Laifin me suka yi maka? Eh, akwai 'yan Nijar da ba sa son 'yan Najeriya, duka 'yan Nijar ne? Eh, akwai 'yan Najeriya da ba sa son 'yan Nijar, duka 'yan Najeriya ne? Bisa wani dalili? In ban da rashin mutunci irin na shaidan, in ban da rashin kunya irin na shaidan, dan me? Me ya zafi? A kana kishin shugaban ƙasar Najeriya ne, shekara nawa zai yana mulki ya tafi?
8.
Wannan in Allah ya ga dama kenan. In Allah ya ce sauka sati mai zuwa, zai ce ba zai sauka ba? Idan kana kishin shugaban ƙasar Nijar da shekara nawa zai tafi? In Allah ya ce sati mai zuwa ya tafi, akwai mai iya hana shi a Nijar? Idan Allah ya ce mala'ikan mutuwa ya ka dirka Najeriya ka ɗauko mun ran Bola Tinubu, ka bi ta Nijar ka haɗo da, akwai wanda zai iya hanawa? To menene ribar ka a ciki? Shani ne ya ce ka tsine musu? Bola Tinubu ne ya ce ka tsine musu? Rigima su ta rigima su mana, dama tana karewa ne? Ba masu mulki ba ne? Ba ta karewa. Sarki goma, zamani goma. Ba laifi ne kai ƙasar ka addu'a Allah ka tsare mun ƙasata ba, annabi ma yayi wa ƙasarsa.
Ba laifi ne ka so ƙasar ka ba. Annabi ma ya so ƙasar shi, Annabi Ibrahim ya so ƙasar shi, ya masa addu'a, ba laifi ba ne. Amma abin da ake so a nuna maka shine san ƙasar kar ya wuce san musulunci, kishin ƙasar kada ya wuce kishin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka so ƙasar ka daidai da kake son Allah, sunan ka ɗan wuta, ba ma ya fi yadda kake son Allah ba. Allah rama.
Na.
Na gode ce yana hararata. Je ka cikin suratul Baqara ya gane ba daga gobe na zo da ayar ba. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Mu je gaba, mu je gaba.
والذين آمنوا أشد حبا لله.
Mu je gaba, mu je gaba.
ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Ina so in ji ka kai su wuta. Kai su. Sannan, sannan. Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yattakizu min dunillahi, wanda sai ya samu wani abu ba Allah ba. Ƙasa Allah ce? Ta zama min dunillahi ko ta zama min dunillahi ba? Koma bayan Allah. Ƙasa Allah ce ko koma bayan Allah ce? Yana son wa'annan. In shugaban ka na siyasa ne, Allah ne shi ko min dunillahi ne? Min dunillahi ne, koma bayan Allah ne shi, ba Allah ba ne shi. Yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah. Waɗannan ba masu imani ba ne. Ya za ka gane wannan? Shine mafhumul mukhalafa. Sai Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka imani, su kan ashaddu hubban lillah, tsarin soyayya su wa Allah suke. Sun fi son Allah fiye da babansu, sun fi son Allah fiye da uwarsu, sun fi son Allah fiye da anguwarsu, sun fi son Allah fiye da garinsu, sun fi son Allah fiye da ƙasarsu, sun fi son Allah fiye da gidansu, sun fi son Allah fiye da ƙabilarsu, sun fi son Allah fiye da motarsu, sun fi son Allah fiye da amarya, uwar gida, tsakar gida, ƙuryar gida, babban ɗa, ɗan auta, ya gogo, kawu, babba, ya fendo, ya gana, ya gwal gwal, duk. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Ba laifi ne ka so ƙasar ka ba, dole ka so ƙasar ka Nijar, ƙasa mai albarka. Nan Shehu Dan Hodo ya fara tashi, ko ba daga nan ba? Na je Toro har Haliyas, na je inda Shehu yake zuwa ya dan zauna ya sha iska ya rubuce rubuce. Masallacin da ya gina, na kai ziyara masallacin, na san masallacin. Da ya taso daga rai ya koma Najeriya. Ta ci albarkaci kuma ta ci albarkaci ba? Ta ci albarkaci, ba laifi ba ne. Kuma wallahi ina rantsewa da girman Allah, duk Afirka, Afirka kaf gaba ɗayanta, ba ƙasashen da nake so kamar ƙasashen nan guda uku, da Najeriya da Nijar da Ghana. Duk Afirka ba ƙasashen da nake so kamar wannan guda uku, saboda su ne injin tafiyar da'awa a Afirka gaba ɗayanta. Wallahi in na ga ɗan Nijar ji nake kamar na ga ɗan uwa na, uwa ɗaya uba ɗaya, wallahi haka nake kallon sa. Idan na ga ɗan Nijar, wallahi ji nake kamar in ɗauko shi in goya a baya. Shi yasa sai da na yi addu'a na ce, ya Allah, kar ka kashe ni ban yi aure a Nijar ba.
Allahu akbar.
Kuma Allah bai kashe ni ba, sai da na saɗaɗa, na saɗaɗa, na samu wata yan beauty faka faka ne, faka faka ne. Yanzu haka je kala ba su da kai na suna da ko sanda muka je wa'azi Barzan ga Alarama su kawo Musafa, sun kawo ziyara, sun kai da mu ko ba su zo ba?
Ƙwarai da Sun zo.
Sun zo duka su, sun sha rawanin na irin na buzaye malam an. Sai na tambaya su da rawanin, aka ce wai turgudi ne ko turgudi.
Wanda yasa akwai garin da muka je wa'azi cikin ƙasar ta wani ana rama. Wani ya kawo min turgudi ya ce ni ma in daura.
Sosai.
Na ce kayi daidai. Kawai na daura, ni ma na zama wani buzu buzu haka nan. Allah, na ci gaba da tada kura. Ina muzurai haka nan. Ina zara ido haka nan. Ko wannan wa'azin da aka yi, taron da aka yi na yan agaji, wallahi muna sama zaune high table, da na hango dan agajin Nijar. Ɗazu ma wani ya zo yake ce malam, ina cikin waɗanda ka hango ka kira mu a sama. Yana nan? Wane ne? A kai zo daga nan gurin. Daga hannu mai kabara.
Allahu Akbar.
Da shi da wasu kwamandojin agaji. Daga sama na shi kira mu wa'ancan yan agajin Nijar. Suka zo muka gaisa, ina wane, ina wane. Muka ƙara yin ta'aziyyar rasuwar shugaban Kitabu was Sunna. Bayan mun gama na ce to ku zo. Sheikh Bala Lau, eh. Wayannan yan agajin Nijar ne. Yan agajin Nijar, eh. Malam Kabiru mai jama'a. Assalamu alaikum, aka gaisa. Na ce mu ƙara gaba wannan, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ga yan agajin mu na Nijar. Dokta ya ce alhamdulillah. Suka nace ku zo ku gaida babban malami na da ya karanta da ni, Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe. Na ce ana gafarta malam, ga yan agajin Nijar, addu'a nan da kake mai su ma a musu. Duk duniya ba wanda nake so kamar da ƙasashen guda uku. Kuma da Najeriya za ta rikice nan zan gudu. Billahi lazi. In na zo kuma da shamur da ce ni ma dan Nijar ne, ai ta bala'i. A yo ba jika mujaddadi ta wajen matarsa ba. Na samu wurin makalewa ko ba samu ba? Zamanin Jonathan da ta yi zafi, ta yi zafi, ta yi wuta, na ce wannan yana cin zaɓe zai kama mai kulle don mun masa wuta da yawa. Ya mai na zagaya na nemi gida. Shugaba Bala Lau da Malam Yakubu suka tsaya a Maradi. Na ce Maradi bakin boda, Allah ya sauwaka, na ƙara gaba. Rigimar Boko Haram da ta ci jihar Borno da jihar Yobe, da Allah bare barin Borno da Yobe da suka gudu hijira duka ina suka shiga? Ina? Difa. Duk suna nan Difa. Akwai wanda rigima ma ta kare an ce ya koma, ya ce wallahi ba zai koma ba, shi ya zo kenan. Wasu sun yi aure, sun haihu, har sun yi gidaje, wasu ma har Allah ya mai da su masu arziki. Albarkar wannan ƙasa. Suna zo su masu arziki. To duk a gama wannan ka zo da lankwasashen hula ka ce za ka raba su. Wallahi ban san yadda Najeriya suke ƙaunar Nijar ba sai lokacin da ECD yawo suka ce za su kai hari Yamai. Wallahi ban san wani masallaci ko na Ahlus Sunna ko na 'yan ɗariƙa, ɗariƙa ko Tijjaniya ko Ƙadiriya da ba a karanta Ƙur'ani an sauke, an yi alƙanuti, an roƙi Allah kar Allah ya ba su ikon kawo hari ba. Kuma da sun kawo hari, na fahimci ba ku kaɗai za ku yi yaƙin ba, kun riƙa ganin limamai da alarramomi da ladanai sun shiga kakin soja sun taho daga Najeriya. Saboda za a taɓa wa? Sai mu sa ido ka kashe surukanmu. Shehu Ɗahiru Bauchi yana auren mace a Nijar ko bai aure? Ba ku an samu ba. Waye shugaban Tijjaniya? Sheikh Karibullahi yana aure a Nijar ko bai aure? Wane ne shugaban Kadiriya? Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina yana da mata a Nijar ko bai da ita? Da ta rasu ya ƙara sadadowa ya ce sai an ƙara masa ɗaya. Yanzu haka antina Saratu tana nan. Ana ta bautawa Allah madaukakin sarki. Ko kwanaki 'ya'yanta guda biyu ne ko nawa ne suka haddace Qur'ani, na je na yi walima. Kuma 'yar ku ce daga nan Nijar. Wa za ka gwada wa Malam Yakubu Izala a Najeriya? Waɗanda suka kwanta suka kyankyashe ta? A constitution ne Izala ma su gine shi su ne a jiki? To wai ta ina za ka iya kunnuwa ka ce wa mu abokan gaban Nijar ne in ban da rashin hankali? Ta ina za ka fara? Ta ina za ka shigo?
Ku kame harshen ku. Zagin Najeriya ko zagin Nijar ba aikin musulmi ba ne, ba aikin musulmi ba ne. Tsinewa Najeriya ko tsinewa Nijar ba aikin musulmi ba ne. Laisal mu'min bila'anin wala ɗa'anin wala bazi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai imani bai sukar ɗan uwansa musulmi, mai imani bai zagin ɗan uwansa musulmi, mai imani bai tsine wa ɗan uwansa musulmi. In ka ji mutum ya tsine wa musulmai, Annabi ya ce ba mai imani ba ne. Tun daga nan duniya ka san kai ɗan wuta ne, ba sai ka je lahira ba. Ko kishin me ya kwashe ka? Allah ka ƙara zaune da ƙasashen mu lafiya.
Amin.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ka kiyaye harshenka. Wannan harshen ɗan ta'adda ne, yana da matsala. Shi yasa Allah ya ce a kai shi gidan kurkuku. Allah ya ce alam naj'al lahu aynai.
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين.
Sannan Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn. Ashe dan adam ba mu sanya masa idanu guda biyu ba. Allah mun gode ka ba mu idanuwa guda biyu. Wa lisanan, da harshe. Da yake shi harshe dan ta'adda ne, criminal ne, sai Allah ya ce wa shafataini, da wasu kyaure guda biyu, wasu barfi guda biyu, saboda matsiyacin aka bashi firi zai banna. Sai aka sa labba guda nawa? Guda marafe ne guda biyu da za a kirif a sa kwado a kulle matsiyaci. Shine wa lisanan wa shafatai. Maluma, ku ji tsoron Allah. In kun hau mimbari za ku yi wa'azi, ku yi wa'azin haɗin kan al'ummarmu, ku yi wa'azin haɗin kan musulunci, ku yi wa'azin haɗin kan musulmai, ku nuna wa al'ummarmu al'umma ce guda ɗaya, ku karantar da su ukhuwa islamiyya, ukhuwatu din, ukhuwatu din ya qaumi tunadina biha nuhaqqiqu ya qaumi amanina. Ukhuwatu dini aqwa min ura nasabi, ukhuwatu dini fawqa al-mali wa zahabi. Ku karantar da mutane yan uwantakar addini ta fi ƙarfin yan uwantakar jini ma ba ta ƙasa ba. Ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya, alaƙa ku ba ta yi ƙarfin wanda la ilaha illallah ta haɗa ka da shi. Ku karantar da su soyayyar addini, kada ku ƙara wa taɓar ruwa. Ana cikin lokacin fitina irin wannan, ka hau bari kana kurma, eh mu mun dare da ganowa da ba yan Nijar ɗin kallon hadarin kaza suke mana. To billahi lazi ba zai yi ba. Mu mun dare da ganowa yan Najeriya nan sun raina mana hankali tun da dadewa. To yanzu lokaci yayi, mu lokaci yayi, lokacin ne lokacin da zaka tafi jahannama yayi. In baka sani baka san da wannan lokacin tafiya wuta ne, kuma zaka tafi. Masu imani ya suke? Wal mu'minuna wal mu'minat.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Mu je gaba.
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Sannan
ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة.
Kai su aljanna.
ويطيعون الله ورسوله.
Wuce da su aljanna.
أولئك سيرحمهم الله. إن الله عزيز حكيم.
Alƙawarin mai Allah ya musu? Wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن. ورضوان من الله أكبر. ذلك هو الفوز العظيم.
Je ka Hujurati, inda wal mu'minuna ikwatun.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Sai Allah ya ce me?
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Tsallaka, tsallaka, je ka, je ka Anfali, wallazina kafaru ba'dhum awliya ba'd.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Yawa.
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Sake dawo Hujurati, ya lazina amanu la yaskar qaumun min qaumin.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Bayan haka, bayan haka.
ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Wala talmizu.
ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب.
Yayi, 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 yayi.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Wanda bai tuba ba.
ومن لم يتب فأولئك هم
Hum zalimun. Duk ayoyin da Alarama ya karanta mana nan, abu sako dai suke so sun isa mana shine maganan musulmi da musulmi yan uwan juna ne. Bambancin kabila bai raba su. Wannan Bahaushe, wannan Bazabarme, wannan Kanuri, wannan Bafulatani, wannan, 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 wannan bai raba su. Wannan ba Azbine ne, wannan kaza ne, wannan ba Gurbe ne, wannan ba Ankare ne, wannan Ashanti ne, bai raba su, bai raba su. Suna nan a matsayinsu da 'yan uwan juna, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ba mai iya raba su. Allahu akbar. Bambancin ƙasa bai raba su, bambancin launin fata bai raba su. Ka je ka Ingila ko America ka ga ƙauna irin ta addinin Musulunci, ka ga Bature kamar zai haɗe ka saboda Musulunci, ba America kamar zai haɗe ka saboda ƙauna da soyayya. Ka je Ingila ka ga ƙauna ta soyayya irin ta addinin Musulunci. Ka ga mutum ɗan Ingila kamar zai goya ka a baya, British kamar zai goya ka a baya saboda Musulunci. Je ka samu musulmi a Faransa ka sha mamaki. Mu ba abin da ke raba mu a duniya, al'umma ce guda ɗaya dunkulalliya, kuma tare za mu tafi, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce ba kwa gani ne kafirai su ma sashe su taimakon sashi yake? Ƙarya nake? Akwai kafirin da bai taimakon kafirin dan uwansa? To mu da ba za mu zama haka ba. Allah ya ce illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kuma ku saurara ku ci, kar ku ɗauka tura wannan za su bamu mu zauna lafiya, ba haka ba ne. Za a yi ta bugawa ne, su bullo da wannan tsiyar, mu kuma mu yi me? Mu ɓallo hanyar da za mu warware. Daga sanda kuka kori waɗancan, kun san abin da zai baku mamaki? Wallahi ina magana da wani ɗan uwa ke cin man daga lokacin zuwa yanzu an ƙara kuɗin wutar lantarki sau uku a ƙasarsu, abin da ba a taɓa yi ba. An ƙara kuɗin wutar lantarki saboda uranium na banza da suke ɗiba a Nijar yanzu ba a ɗiba. An ƙara kuɗin wutar lantarki sau uku. An zo a ci banza, banza ba ta samu ba, sai a tashi a je gida. Kuna jin za mu musu wanda su ƙyale mu? Ba za su ƙyale mu ba. Amma me za mu yi? Abinda za mu yi, mu riƙe Allah, mu nuna soyayya da ƙauna tsakaninmu, mu yi ta addu'a muna roƙon Allah. Allah yana da hanya sama da miliyan da zai cece mu daga kaidinsu. Kuma ba mu yi mamaki ba, dama Allah ya gaya mana ba su samu, babu nan da za su so mu, ba baƙon abu ba ne a wajenmu. Abin da za mu yi ta addu'a Allah ya tsare mana ƙasashenmu. Siyasa ta shugabannin ƙasashe kuma ba yadda ka iya da ita. 'Yan ƙasar su ma ba daɗin siyasar suke ji ba, ana zuwa da abubuwan da su ma ba su gamsu da shi ba. Sai dai mu ahli sunna abin da aka karantar da mu, ba ka cire bindiga ka yaƙi gwamnati. Aƙida ce ta 'yan Boko Haram. Matuƙar gwamnati ta bar ku ku yi addini, ta bar ku ku bauta wa Allah, ta yadda ku yi da'awa, ku kira zuwa ga Allah, baya halatta ku ɗauki makami ku yaƙe ta.
Annabi ya sa mana sharɗi, illa an taraw kufran bawahan indakum fihi min Allah burhan. Sai in sun zo da kafirci ƙarara da baya ɗaukar ta'wili, kuna da hujja daga wajen Allah, suna so su ɗora ku akan kafirci ne ƙarara, a wannan lokaci ne ake yi wa gwamnati tawaye. Amma idan ba haka ba, ba a yi wa gwamnati tawaye. Saboda haka ba lallai ne ku ga al'umma sun fito sun yi gwamnati tawaye ba, saboda aƙida su ta me, ta ahlus sunna, ba za a fito a yaƙi gwamnati ba. Sai dai kai ta addu'a har Allah ya canja maka ita. Allah kuma zai iya canjawa in gwamnatin soja ce. Idan kuma gwamnati ta farar hula ce, ka yi likimo sai lokacin zaɓe ya zo. Da lokacin zaɓe ya zo, dama an ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga munkari ya canja da hannu. In ka gane gwamnatin munkara ce, to zaɓe yana zuwa sai ka karanta wannan hadisin, man ra'a minkum munkaran falyughayyir. Wannan ita ce ƙa'ida ta addinin Musulunci. Amma a daidai wannan lokacin soyayyar mu da ƙaunar mu za mu iya canja ta? Ba za mu canja ta ba, saboda addinin Musulunci ne ɗora mu a kai. Allah ka gafarta mana. Ai ta wa'azi sai gari ya waye. Matasa ai shirya. Ai ta wa'azi hatta maɗala'il fajar. Duk wanda ya shirya ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana rama kaga wani goro ci har tsawo yake karawa. Allahu akbar. Wato tun da shi goro ne, ai ta wa'azi sai gari ya waye. To malam goro ba za a yi ta wa'azi sai gari ya waye, wato da mu ba 'yan maulidi ba ne, mu za mu tashi. Wato tun da ya san cewa in ya koma gida ma bai da mata, da ya zauna nan da ya koma gida duk ɗaya, wai makafi sun yi dare. Mutanen Nijar, Allah ya muku albarka. Mutanen Najeriya, Allah ya musu albarka. Wannan ƙasa ta Nijar, Allah ka tsare ta. Ƙasar mu ta Najeriya, Allah ka tsare ta. Ya Allah, ƙasar mu ta Nijar, Allah ka mata albarka. Ƙasar mu ta Najeriya, Allah ka mata albarka. Matasan Nijar, Allah ya muku albarka. Matasan Najeriya, Allah ya musu albarka. 'Yan kasuwan Nijar, Allah ya muku albarka. 'Yan kasuwan Najeriya, Allah ya musu albarka. Malaman Nijar, Allah ya muku albarka. Malaman Najeriya, Allah ya musu albarka. 'Yan siyasar Nijar na ƙwarai, Allah ya musu albarka. 'Yan siyasar Najeriya na ƙwarai, Allah ya musu albarka. 'Yan agajin Nijar, Allah kar ka bari su gaji. 'Yan agajin Najeriya, Allah kar ka bari su gaji. Matan Nijar, Allah ya muku albarka. Matan Najeriya, Allah ya musu albarka. Allah ka haɗa kan wayannan ƙasashe. Mai son raba su, Allah ka jefa masa musiba. Allah ka ɗauko kwankwalati na bala'i ka ɗan cika ka ɗan ambura mashi. Allah kar ka bar shi ya zauna lafiya idan bai so mu zauna lafiya. Masu son su haɗa mu rigima da masu son su kulla makirci tsakanin mu, Allah kada ka ba su ƙofa, Allah kada ka ba su dama. Allah ka ƙara haɗa kan musulmi a Afirka. Allah ka ƙara haɗa mana kan al'ummar mu. Allah ka ƙara haɗa mana kan al'ummar mu. Ya Allah, 'yan ta'adda da ke damu wayannan ƙasashe, in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka sa tsintsiyar ka ta kudura ka share su, kowa ya huta. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
'Yan sandan Nijar masu son da'awa, Allah ka musu albarka. 'Yan sandan Najeriya masu son da'awa, Allah ka musu albarka. Sojojin Nijar masu kishin ƙasa, Allah ka musu albarka. Sojojin Najeriya masu kishin ƙasa, Allah ka musu albarka. Mai Allah zai musu yi su yi aiki da wa'azi.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Limaman Nijar, Allah ka musu albarka. Limaman Najeriya, Allah ka musu albarka. Ladanan Nijar, Allah ka musu albarka. Ladanan Najeriya, Allah ka musu albarka. Mamun Nijar, Allah ka musu albarka. Mamun Najeriya, Allah ka musu albarka. Ya Allah ka ƙara haɗa kan wayannan ƙasashe, ka musu albarka baki ɗaya. Sai Allah ya ce mai
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
المتنافسون. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.